To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na almajirantaswa. Kwanan baya mun yi darasi na 7 mai suna sujada da addu'a. Yanzu kuma da ikon Allah za a saurare mu cikin darasi na 8 mai suna shirin Allah domin warkar da jikunanmu. Kafin mu fara, bari mu fara da addu'a. Allah mai tsarki, mai iko duka, likitan likitoci wanda babu kamar ka, cikin sunanka ɗauke da ikon koyaswa na warkaswa da al'ajabai da alamu da albarku iri-iri a cikin sunanka Yesu Kiristi. Muna addu'a domin jagorancinmu yayin da za mu fara wannan shiri. Bari jama'a su gane ikonka na warkaswa da kuma ƙaunarka da ka aiko cikin sunan ɗanka Yesu Kiristi zuwa gare mu a cikin sunan Yesu mai cetonmu. Amin. Ni ne mai suna Ibrahim Idris, muna ɗauke da shirin nan wato binciken sashi na 8, wato shirin Allah na warkar da jikunanmu. Cikin wannan sashi mun sani da yadda Ubangiji ya halicci mutum tsaf cikin haske, cikin tsarki, cikin annashuwa da nishaɗi ba tare da wani tabo ko tamoji ba a wurin Allah wanda ba shi da wani cikas ko kasawa. Amma Shaiɗan ya ziyarce shi, ya zo da miyagun ƙisoshi wanda suka yaudare shi, suka bauɗar da shi, wanda zunubi ya shigo duniya, cututtuka suka shigo duniya, aljanu suka shigo duniya, bala'o'i suka shigo duniya, wanda muna buƙatar warkaswa a wurin Allah. Kuma shi Ubangiji mai iko, mai albarka, mai ƙauna duka yana shiri domin ya ba mu albarkunsa fiye da yanda muke so, fiye da yadda mu muke buƙata na warkaswa, wanda za mu ji ikonsa na warkaswa da kuma yadda cututtuka suka shigo, da wanda yake kawo cututtuka da kuma wanda yake warkar da cututtuka. Da izinin Allah za mu dubi waɗannan albarku. Kafin mu fara wannan bincike, bari mu dubi aya daga cikin Bitrus ta fari Sura 2 aya 24, wadda ta ce, Shi kansa ya ɗauke zunubanmu a jikinsa a kan gungume, domin mu yi zamanmu matattu ga zunubi, rayayyu kuma ga adalci, da raunukansa ne aka warkar da ku. A wannan aya ta taƙaita mana yadda shirin Allah yake a wurinmu ta wurin warkaswa da kuma abubuwan da za a warkas da mu daga gare su. Akwai tambaya a nan kafin mu fara wannan shiri. Tambayar ita ce, wane ne yake kawo cuta kuma wane ne yake kawo lafiya? Waɗannan abubuwa guda uku, tambayoyi biyu suna da kyau mu dube su, mu san wanda yake kawo ciwo, daga ina ciwo ke fitowa, da kuma inda warkaswa take fitowa. Ga wasu ayoyi daga cikin Littafi Mai Tsarki da za su taimake mu gane wannan, wato Farawa Sura 3 aya 1 zuwa 3, mu kuma dubi Yahaya ta ɗaya Sura 3 aya 8, da kuma Wahayin Yahaya Sura 12 aya 9. Za mu ga wanda yake kawo ciwo ko wanda yake kawo cututtuka. Wato da yawa mukan yi wani abu idan mutum yana kwance cikin ciwo, cikin rashin lafiya ko cikin aljanu, sai a ce Allah ne ya ɗora masa, musamman maƙwabtanmu. Allah ne ya kawo ciwo, Allah ke kawo ciwo. So idan muka dubi waɗannan ayoyi a matsayinmu na Kirista, za mu fahimci wanda yake kawo ciwo wato ba Allah ba ne. Mai kawo ciwo a nan shi ne maciji? Bisa ga Farawa shi ne maciji. Waye ne wannan maciji? Shi ne Shaiɗan, shi ne kuma Iblis. Idan muka dubi ayoyin nan, za mu taras da wannan mugun ruhu wanda shi ne yake jifanmu da cututtuka da kuma jinyiyyika wanda yau suke kada mu. Abu na biye, ta yaya zafin rashin lafiya ya fara shigowa cikin mutum? Ta yaya ne zafin rashin lafiya ya fara shigowa cikin mutum bil'adama? Mu dubi Farawa Sura 3 aya 14 zuwa aya 19. Saboda mutum ya yi wa Allah rashin biyayya. Saboda mutum ya yi wa Allah rashin biyayya, shi ya sa muka karɓi wannan punishment na rashin lafiya, ko horaswa ko horo na rashin lafiya. Mu kuma dubi wani abu game da littafin Ayuba Sura 2 aya 7. Wane ne ya kawo ciwo kan Ayuba? Za mu ga da cewa Shaiɗan ne, Shaiɗan ne ya kawo masa rashin lafiya, ba Allah ba ne. Biye da haka kuma, wane ne ya kawo ciwo kan matan nan cikin Luka Sura 13 aya 11 da kuma aya 16? Ta yaya aka ɗaure ta? Idan muka dubi Luka Sura 13 aya 11, za mu gani da cewar inna ita ce ta ɗaure ta. Akwai aljanu da suna-suna, musamman ga al'adar Hausawa, za ka ji akwai wata inna, akwai wacece, akwai wacece, ‘yar mahauta, waye waye. To ita inna tana ɗaya daga cikin wanda ta kawo ciwo na shan inna. Idan kuma muka dubi aya ta gaba, wato Sura 11 aya 16, za mu ga inda Shaiɗan shi ne ya kawo ɗaurewa, ya kawo wannan jinya na ɗaure wata mata ‘yar zuriyar Ibrahim shekara 18. Shi jinya, shi aljani, shi Shaiɗan, in ya ɗaure ka ko shekara nawa za a yi baya sunce ka, baya kuma so a sunce ka, sai dai in mai sunce ka ya fi ƙarfinsa. To a nan ta yi arangama da Yesu, wanda shi ne ya ɗaure ta, ya sunce ta daga wannan ɗauri da Iblis ya yi mata. Wane ne yake tsananta wa mutane da ciwo? Bisa ga Ayyukan Manzanni Sura 10 aya 38, za mu ga shi ma Iblis ne wanda yake ɗaure mutane da ciwo. Duk waɗannan bisa ga littafi mai tsarki ne, muna nuna hujjoji na cewa inda ciwo yake fitowa. A matsayinka na Kirista ya kamata ka gane in ciwo ya same ka daga ina yake, ka sani da cewar ba daga Allah ba ne. Idan kuma warkaswa ta zo, ita ma ka fahimci daga wurin da ta fito. A gaba za mu ga menene Allah ya yi alkawarin yi wa mutane da suke biyayya da shi. Fitowa Sura 15 aya 26 ta ce, "Ba zan sa muku cuce-cuce irin waɗanda na sa wa Masarawa ba," in ji Ubangiji. Wato, saboda Masarawa zunubinsu na bin na kaucewa Allah, su ma kaga zunubi ya kawo musu ciwo. To, Allah ba zai bari wannan cuce-cuce ya shafi ‘ya'yansa Isra'ila ba bisa ga alkawarinsa cikin Fitowa Sura 15 aya 26. Banda haka, waɗanne abubuwa biyu ne Allah ya yi alkawarin yi ga mutanen da suke bauta masa? Bisa ga Fitowa Sura 15 aya 26 nan. Na ɗaya, Ya ce, ba zan sa muku cuce-cuce ba. Na biyu, ya ce, zan warkar da ku. Kaga inda warkaswa take fitowa kai tsaye daga Allah ne, inda kuma rashin cuce-cuce yake zama lafiya yake zuwa daga Allah ne kai tsaye. Shin rashin lafiya na mugaye ne ko na mutanen Allah? Mu karanta Maimaitawar Shari'a Sura 7 aya 15, za mu ga inda rashin lafiya ko na waɗanne irin mutane ne, ya ce, domin maƙiyan mutanen Allah, an hori maƙiyan mutanen Allah da ciwo, an hore su da cututtuka, an hore su da jinyiyyika, nasu ne ba na tushensa ba abu ne na ruhaniya ba. Shi ciwo baya cikin zumunta da Allah, yana cikin punishment na shaiɗan ne, wato wanda yanzu kana ƙarƙashin wata wahala, ƙarƙashin wani ɗauri, ƙarƙashin wani ƙangi wanda ba haka ne ya kamata ka kasance ba. Yanzu an ɗaure wannan jiki da wani abu. Waɗanne abubuwa biyu ne Dauda ya ce Allah ya yi masa? Dauda ya roƙi Allah ya masa wani abubuwa guda biyu, wasu abubuwa guda biyu daga cikin Zabura ta 103 aya 3. Ɗaya, ya gafarta dukkan zunubansa, ya ce ka gafarta dukkan zunubaina. Na biyu, ya kuma warkar da dukkan cuce-cucena. Waɗannan abubuwa guda biyu ya roƙi Allah kuma ya yi masa. So Allah shi ne yake kawo warkaswa. Sa'annan waɗanne abubuwa uku ne manzo Yahaya ya yi fatan gani sun faru da abokinsa mai bi? Akwai wani abokinsa mai bi a cikin Yahaya ta 3 Sura 2. Ya roƙi wasu abubuwa guda uku ya ga sun kasance da shi. Na ɗaya shi ne ka samu zaman lafiya ta kowace hanya. Samun zaman lafiya ta kowace hanya. Zaman lafiya abu ne mai mahimmanci a cikin rayuwa, wanda idan ka rasa zaman lafiya abubuwa da yawa za ka iya rasa su. Rashin zaman lafiya, in kana roƙon Allah ya baka abinci, kana ji kana kallo ga abincin ya baka, amma in ba zaman lafiya za ka gudu ka bar abinci. Za ka iya roƙon Allah gida ya baka, in ba zaman lafiya kana ji kana kallo za ka gudu ka bar gida. So zaman lafiya yana da matuƙar mahimmanci, abu ne albarka ce babba wadda Ubangiji yake kawowa masu binsa. Misali yanzu irin zaman da muke a Najeriya, ai mun sani da cewar a cikin ikon Allah ne yanzu Iblis da shirye-shiryensa da ya yi da mutanen da ya mora suka yi wata maƙarƙashiya da sauransu, su ga cewar ba a zaman lafiya da sauran. Yanzu yanda zaman lafiyan nan da ake yi, duk da yake ba a same shi cikakke yanda ake buƙata ba, amma an samu sauƙi, an samu dama-dama. Shi da kansa Iblis da ‘ya'yansa yana mamakin yaya haka ya faru. To kaga albarka ta zaman lafiya da Ubangiji yake ba wa ‘ya'yansa tana nan tana kasancewa tare da mu lokuta da dama a duk lokacin da muke rayuwa. Abu na biyu ya ce da lafiyar jiki. Yana addu'a wannan ya faru ga abokinsa Gayus har da lafiyar jiki. Baya neman rashin lafiya ta kasance a cikin abokinsa. Yana addu'a har da zaman lafiyar jiki. Na uku ya ce kamar yadda ruhunka yake zaune lafiya. Wato, akwai rashin lafiya kashi biyu a nan.
Akwai ta jiki, akwai ta ruhu, amma ita ta jiki ba ta buƙatar ma, mutane ba sa buƙatar ka ɗauki lokaci kana musu bayani akan rashin lafiya ta jiki, domin tana faruwa da kai ko kuma da babanka ko da mamarka ko kuma da ƙaninka ko yayanka ko kuma wani naka. Dole akwai inda rashin lafiya take kawo hari wanda kuma akan sha wahala da ita. To, na biyun shi ne akwai rashin lafiya na ruhaniya, wato yanda lafiyarka yake daidai da Allah, zaman lafiyarka tsakaninka da Allah akwai salama, tsakaninka da Allah babu damuwa, zuciyarka ba ta da ciwo, ba ka da wani ɗauri na mugunta, ba ka da wani abin da ya tsaya maka a zuciya wanda saƙe-saƙenka kullum ya za ka yi ka cutar da wani, ya za ka ci amanar wani, ya za ka samu ta kowace hanya, haram yaki halal yaki. Ta kowace hanya kai ka yarda ka saɓi Allah. Kai akwai ma masu cewa da kunyar duniya gwara ta lahira, musamman ‘yan siyasa. Mutum zai tsaya a gabanka ba kunya ba tsoron Allah, ko ya fito gidan rediyo ko gidan TV ko ya sa wasu mutane a gaba wai yana ce musu da kunyar duniya gwara ta lahira, da shike bai san lahirar ba. So ka ga wannan daga ji ka san maganar mai jinya ne, maganar mai ciwo ne, wataƙil zai iya tashi ya yi gudu, yana da ƙarfi, zai yi tsalle, zai maganganu gaba gaɗi da sauransu, yana ganin yana da lafiya kuma mutane ma suna mar ganin yana da lafiya, amma a ruhunsa ba lafiya. Kuma damuwar da take cikin zuciyarsa gwara wanda yake rashin lafiya na jiki, gwara wanda yake kwance a asibiti, amma akwai lafiya tsakanin shi da Ubangiji.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga littafi mai tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke ƙunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin littafi mai tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da ‘yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.